Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari Kashe Arna Duniyar Ɗaka na 21. A rai ɓace ya tashi ya ce, "Ke har kin isa ki wulaƙanta ni? Tun da nake ban taɓa roƙon wani ba, kuma ban taɓa yadda wani ya taɓa lafiyar jikina ba, amma ke kuma har na tsugunna miki, sannan kuma kin mare ni, duk na ƙyale ki, amma ni kin yi min mari in ban manta ba na biyu kenan. To in ba ki so na ba zan miki dole ba, kuma zan ba ki abin da kike so, kuma ina so ki sani akan wannan wulaƙancin da kika yi min na tsane ki, kuma a yau zan rabu da ke. Ke baki isa ki biya ni ba, domin ni ban tambaye ki domin na ki biya ni ba. Ban taimake ki domin ki biya ni ba." Ya ce, "A yau ni Muslim." Wayar shi ne ya yi ƙara, Dad ne. Yana ɗagawa ya ce, "Ban yarda." Ya ce, "Ban yarda ka sake ta ba, kuma ka zo ina neman ka." Tsaki yayi ya ce, "Zuwa gobe zan yi transfer duk wani dukiyarki da yake ƙarƙashin sunana, kuma zan haɗo miki da takardunki." Tsaki yayi ya tare da kuma takardar saki, domin na tsane ki. Yana gama maganar ya fice ya bar ta. Zubewa ta ta fashe da kuka wanda bata san ko na menene shi. Yana kaiwa gidan Dad, a falo ya tarar da kowa. Ƙoƙarin ɓoye damuwar shi yayi. Dad ya ce, "Ina fatan baka sake ta ba." Ya ce, "A'a, gobe zan mayar mata da dukiyarta har da takardarta." Dad ya ce, "Ka yi haƙuri, zan mata magana." Ya ce, "No, na haƙura da ita kawai." Dad ya ce, "Ka shirya, gobe za mu masarautar Mali." Ya ce, "Meye? Sabida me?" Ya ce, "Yin me kuma?" Dad ya ce, "Ceton mahaifiyarka da mutanen ƙasarka." Kallon Iya yayi ya ce, "Me ya samu?" Kallon Iya yayi ya ce, "Me ya samu Iya, kuma waye meye ya same su dangin nata a Mali?" Dad ya ce, "Mai martaba Muslim, ka yi haƙuri, akwai gaskiyan da Iya ta ɓoye maka." Kallon Iya yayi ya ce, "Iya, please ki faɗa min, ki sani kin sa ni a duhu." Kuka ta fashe da shi, hakan ya ƙara ɗaga mai hankali. Dad ya ce, "Mai girma Muslim, ka natsu ka ji abin da zan faɗa ma, kuma please ka mata kyakkyawan fahimta." Ya ce, "Ina ji." Dad ya ce, "Iya ba mahaifiyarka ba ce." Jin maganar ya yi kamar saukar aradu. Ya ce, "What Iya, me na yi da kike ƙoƙarin guduna?" Dad ya ce, "Ka bani nutsuwarka a nan please." Labarin komai Dad ya bashi da halin da Gimbiya Aisha ke ciki. Idon shi ne ya canja kala, ya yi ja kamar zai ƙyasta ashana ta kama. Kallon Iya yayi sai ya rungumo ta ya ce, "Me yasa baki bari sun kashe ni ba kika ba da ɗanki? Wallahi Iya, har abada ke ce mahaifiyata, kuma daga yau ki daina kirana da ranka ya daɗe, domin ni ɗanki ne." Dad ya ce, "Gobe za mu tafi." Tashi yayi ya shiga ciki, sai gashi ya fito ya ce, "Tashi mu je." Dad ya ce, "Ina?" Ya ce, "Mali." Zare ido Dad ya yi ya ce, "Yanzu da rana tsaka?" Ya ce, "In ba za ka ba, ka bani address ɗin." Dad ya ce, "Mu bari gobe." A fusace ya ce, "In bari gobe bayan mahaifiyata tana cikin mawuyacin hali? Ni kaɗai na san halin da take ciki domin tana zuwa min a mafarki. Wallahi in ka ga na kwana a Najeriya to gawa na ne." Da sauri Dad ya shiga ya shirya ya fito. Marwan ya ce, "Mu je a je da ni." Ya ce, "A'a, wannan faɗan nawa ne ni kaɗai. Ba na son in sa kowa a cikin mawuyacin hatsari." Marwan ya ce, "Haba ɗan uwa, ko mutuwa na ai ban biya ka akan abin da ka yi min ba." Riƙe hannu Iya yayi ya ce, "To mu je." Ilham ko miƙewa ta za ta gidan su Iman ta ci abinci ta ci mata mutunci. Mami ta bi su da addu'a. Masarautar Mali. Masarautar Mali. Kamila ne da sauran bayi suna hira ta ce, "Ramla, wallahi ni rayuwar Gimbiya na bani tausayi, a ce ana shanya mutum na tsawon shekaru 25, ko zaluncin yayi yawa." Ramla ta ce, "Yau kamar haukanta ta tafi ta kullum, domin tun ɗazu fara'a take yi." Kamila ta ce, "Wallahi yau fara'a tana cikin farin ciki, har abinci ko abinci ban sha wuyar bata ba."
Ramla ta ce, "Allah sarki baiwar Allah." Sai misalin ƙarfe 6:30 su ɗan Iya sun isa Mali lafiya. Wani babban fili suka sauka. 'Yan gari sai kallon su suke, tafiya suke yi, ɗan Iya na kallon yanayin garin da yunwa. Dad ne yana bayan suna kaiwa gaban gidan sarki. Kallon gidan ɗan Iya yayi cikin wani yanayi da shi kanshi bai san na menene ba. Mutane na zuwa, mutane ne suka zagaye su suna kallo domin labari ya zagaya gari. Wasu sun zo daga Turai daga jirgin sama. Kallon gefen shi yayi sai ya ga Kamila na ƙoƙarin mayar da Mami ciki. Tsayawa yayi yana kallon, zuciyar shi na bugawa domin baya ganin fuskarta. Ammi na juyowa ɗan Iya ya ruga a guje ya rungume ta. Iya ko kuka ne ya ci ƙarfinta ganin yanda Ammi ta koma Balarabiyar asali mai ji da kuɗi da ilimi, amma saboda zalunci an mayar da ita wani iri. Dariya ne ya suɓucewa Ammi, ta fara lallashin shi. Raba jikin shi yayi da nata ya ce, "Wannan ce mahaifiyata." Shiru ta yi tana shafa sumar shi, hawaye na gangarowa daga idonta domin tana jin shi a jinin jikinta. Riƙe hannunta ya ce, "Ki riƙe ni, ni ɗanki ne Muslim, ba ni aka kashe ba, don Allah ki min magana." Mamaki ne ya kama 'yan kallo jin ya ce shi ne Yarima Muslim. Kamila ta ce, "Ai ba ta magana." Kallon Kamila ya ce, "Me ya mayar da ita haka?" Ya ƙare maganar babu alaman wasa a fuskarsa. Tsorata ta yi da yanayin shi, jin jiki da jikinta ya fara rawa. A tsorace ta yi mai bayanin abin da Abu ke bata. Tsawa ɗan Iya ya daka mata, tsawon da ya sa ta fara bayani babu shiri. Kafin ta gama ran maza ya ɓaci. Kallon Dad yayi ya ce, "Kai ni fadar sarki." Dad ya ce, "Me za ka yi?" A fusace ya ce, "Na ce ka kai ni." Dad ya ce, "To mu je." Iya ta ce, "Ka bari tukunna please." Ko kallonta bai yi ba ya kama hannun Ammi, sai ya ga ashe ba ta iya tafiya. Kallon Kamila yayi ya ce, ta ce, "Eh, ba ta iya tafiya sai an kama ta tukunna." Ba tare da tunanin komai ba ya ɗauke ta ya sa ta a kafaɗa sai fadar sarki. Ko da suka shiga baya ciki domin ya wuce part ɗin shi ya yi bacci. Masu gadi ne da fadawa a tsaitsaye. Yana shiga hana shi shiga suka yi. Ya ce, "Kun san ko ni wane ne?" Nuna Yarima Muslim kuwa, ɗan sarki jikan sarki, wallahi duk wanda ya saɓa umarnina zan raba kanshi. Kallon mahaukaci suka yi mai domin sun san Yarima tun yana ƙarami ya mutu. Wani ne ya kai wuƙa saitin wuyan shi, ga mamakin shi sai ya ga Yarima ya amshe shi da ƙafa wanda shi bai sa. Ga mamakin shi sai ya ga Yarima ya naushe shi da ƙafa wanda shi bai sa a rai ba. Zagaye ɗan Iya suka yi da wuƙaƙe, shi ko a jikinsa nunawa ya yi kamar ba abin da ma zai faru. Ajiye Ammi yayi ya kalli Kamila ya ce, "Ki kula min da ita." Nan fa aka fara dambe kamar filin dambe. Suna kai mai hari yana kaucewa. Can ya samu nasarar bugar wani ya faɗi. Da sauri Marwan ya ɗauki wuƙa ya fara taimakon shi. Shi ma wuƙa ne a hannun shi, babu tausayawa ya fara ji musu rauni. Cikin minti 40 ya gama da su. Juyowa ya yi ya kalli kujerar sarauta nesa da shi. Da gudu ya hau bene, babu shiri ya hau kan kujerar ya zauna. Zare ido Dad ya yi ya ce, "Ka sauka, sai an naɗa ka tukunna za ka zauna." Rai a ɓace ya ce, "In azzalumai za su iya sa kansu kuma su zauna, to ni me zai hana in zauna?" Najada ta ji hayaniya, da gudu ta je part ɗin Abu. Ganin shi ta yi kwance yana hutawa da mata a gefensa suna masa tausa. Tsaki ta yi domin ya fara isarta da harkar mata. Ɗaga hannu kawai ta yi musu suka bar ɗakin. Ta ce, "Sai ka fito, ina ta jin hayaniya, da alamu ba lafiya." Ya ce, "Me yasa kike yawan damuna in ina cikin shaƙatawa?" Kafin ta yi magana sun ji harbin bindiga. Miƙewa yake yi ya ce, "Tabbas babu lafiya." Gurguje ya sa kaya ya fita fada domin yana ganin fadawa suna guduwa.
Direct fada ya je, yana zuwa ya ga mutane sun yi jigum-jigum, ga mutanensa sun an musu rauni. Ɗaga ido ya yi ya kalli kujerar sarauta, sai ya hango mutum zaune ya saka kanshi yana kallon ƙasa, ba a iya kallon fuskar shi. Ya ce, "Uban waye ya isa ya shiga masarauta na, ya yi wa mutane na duka kuma ya zaunar min a kan kujera?" Dariyar rainin hankali Iya ta yi ta ce, "Sarkin garin ne." Ya ce, "Ke wace ce?" Ta ce, "Oh, har ka manta ni, matar da ka kashe wa yaro shekara 25 da suka wuce. Ka manta Hafsa, jakadiyar Gimbiya Aisha? Yau na zo maka da albishir, kuma albishin shi ne na kawo ɗan sarki, jikan sarki, dodon azzalumai irinka, kuma ina so ka sani ba Yarima Muslim ka kashe ba. Ɗana ka kashe Muhammad, kuma a yau ba gobe ba za ka girbi abin da ka shuka." Ta ƙare maganar da nuna mishi yatsa. Mahaifiyar shi ko da Naja'atu wani miyau suka haɗiye mai ɗacin gaske, domin yau sun san tasu ta ƙare. Wuƙa ya zaro a jikin wani dogari ya sa mata a wuya ya ce, "Wato ke kika munafince ni ko?" Murmushi ta yi ta ce, "Eh, kuma babu abin da za ka iya yi." Ɗaga wuƙar ya niyyar zai raba kanta da jikinta, kawai ya ji an wurgar da wuƙar daidai hannun shi, wuyan daidai wuyan kuma wuƙar da ya riƙe ya faɗi. Juyowa ya kalli inda aka yi wurgin, sai ya ga Yarima Muslim ya tashi, idon shi ya yi ja ya canja kala. Bai gama mamakin kamarsu da Mai Martaba ba, ya ga Yarima Muslim ya yi tsalle sai gaban shi. Yana zuwa ya ɗaga wuƙar ya raba hannun Abu da jikin shi. Faɗuwa hannun ya yi yana tsalle a ƙasa domin ba ta gama mutuwa ba. Kallon shi Yarima Muslim ya yi ya ce, "Kana ƙara wani motsin zan raba kanka da jikinka." Kallon shi ya yi cikin azaba. Mahaifiyar shi ce Gimbiya Sadiya ta kalli fadawa da masu aikin masarauta ta ce, "Me kuke jira a kai a kama shi?" Shiru suka yi tare da duƙar da kai, kasa komai suka yi, domin su kansu sun gaji da mulkin zaluncin nan. Ɗan Iya ya ce, "Ka ma isa ka sa wa Iyana wuƙa a wuya ina kallo bayan ka kashe mata ɗa da miji? Yau za ka fuskanci hukuncina wanda babu komai sai adalci." Kallon shi Iya ta yi, hoton randa ya kashe mata miji da ɗanta ya dawo mata wuƙa. Wuƙa ta ɗauka ta kalli hannun shi ɗayan ta ce, "Da hannun nan kake mugunta ko? Yau zan raba ka da su."